Ku zaɓan ma 'ya'yanku da zuri'anku uwa ta gari. Ke ma ki zaɓan ma 'ya'yanki da zuri'anki uba na ƙwarai. Da haka wajibi ne sai an duba an ga wa ya kamata a zaɓa ya zamto an aura an shigar da ita gida, domin daga jikinta ne waɗannan 'ya'ya za su fito. Sannan ita za ta fara rayuwa da waɗannan 'ya'yan kafin kowa. Da haka ɗabi'unta da halayyanta da jininta shine waɗannan 'ya'yan za su fara amfana da shi kafin komi. Don haka rayuwanta yana da tasiri a kan waɗannan 'ya'ya da za a fitar da kuma waɗannan zuri'a baki ɗaya. Don haka sai a duba a gani wani irin mutum za a ɗauko a shigo da shi don ya yi irin wannan aiki ɗin. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Thauban, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lalle ɗayanku ya zaɓi mutumin da ya kasance mai zuciya mai yawan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, harshe mai yawan ambaton Allah, sannan ya zaɓi mata wacce take mumina wanda za ta rinka taimakonsa da agajinsa a kan al'amarin lahirarsa. Ba wadda ita bukatanta me za ta samu a wurinka dan a yanzu kana da dama, kana da dukiya, kuma kana da abin da za ta amfana da shi a duniya ba. A'a, ka zaɓi matan da za ta rinka taimakonka kan al'amarin lahirarka. Hakanan ita ma ta zaɓi miji wanda zai rinka taimakonta yana agazanta akan al'amari na lahiranta. Hawa yau akwai hadisi daga Saba'iyya al'aslamiyya, ta ce Annabi ya ce mata, in kin samu miji na ƙwarai, sai Annabi ya ce ki aure. Malamai suka ce ta daɗe ba ta yi aure ba, tana da shekaru da yawa, amma duk da haka Annabi sai da ya gaya mata cewa kada ki rufe ido kawai ke koma waye zo a kawo kawai a aurar. Ka san wasu idan 'ya'yansu suka daɗe sai su fara lalaban koma wane ne kawai, har ma inda za a yi musu ishara da cewa yana da illan da bai kamata a bashi aure ba, ba sa son a faɗi wannan magana. Su dai kawai su tattara 'ya'yan su sallama da su, kuma ƙarke sai ya zama sun sallama 'ya'yan amma kuma 'ya'yan ba su rabu da su ba, kuma ba kwanciyar hankali a gidan auren, ba natsuwa, ba jin daɗin rayuwar aure. Duk sai ka ga yarinya duk ta bi ta su kurkuce, mai tarbiyya da sanin ya kamata, amma tun da an yi kuskuren inda aka ajiye ta, sai a wayi gari a samu ainihin abin da ba shi ake nema ba, sai da na sani ya biyo baya. Ka yi haƙuri sai an samu mutumin da yake na ƙwarai kamar yadda Annabi ya faɗa. In har yana da illa, haƙura, kauce ma illan, Allah zai kawo na ƙwarai da yardan Allah. Dan ba kayi ne da wani nufi kai kana son sai mai dukiya ko mai mulki ko mai wani abu makamancin wannan na duniya ba, kana neman ka cika ka'ida ne wadda addini ya shimfiɗa. Muna fatan Allah ya datar da mu. Sannan abu na biyu.